So assalamu alaikum, barkamu da saduwa a cikin wannan tamu ta MK Online TV. Kuma ana yi kowa barka da kowa, ana yi kowa barka da yau, fatan muna cikin ƙoshin lafiya. So kamar yadda muka sani, a cikin wannan bidiyo insha Allah zan nuna mana yadda zamu bi hanya dalla dalla domin buɗe mai Trust Wallet. Hanyar da zamu bi mai sauƙi domin buɗe mai Trust Wallet. So me ya kamata ka yi a matsayinka na wanda ba shi da Trust Wallet? So abin da zamu fara yi shine zamu fara shiga mai cikin Play Store namu domin me search na wannan Trust Wallet namu. So idan wannan shine farkon zuwanka wannan tasha, please ka danna mana subscribe, ka like, ka comment, saboda idan mun ɗaura bidiyo YouTube su dinga sanar maka. So me za ka yi search a nan? Sai mu search Trust Wallet. Gashi ya fito mana a sama. Mun gani, gashi nan Trust Wallet ya fito. Gashi nan wannan ne, sai mu taɓa shi. So gashi nan already mu muna da ita. Kun gani, kai idan baka da ita za ta nuna ma ka yi installing nata. So mu gaskiya muna da ita, ba sai mun installing ba. Kai idan baka da ita, nan wajen zai nuna maka install kamar yadda nan ya nuna, kamar yadda nan ya nuna. So wannan ita ce Trust Wallet ɗin, gata nan wannan. So kamar yadda nuna zai nuna maka bayan ka yi installing zai baka dama ka buɗe ta. So already mu mun riga da mun yi, muna da ita. So me ya rage yanzu? Za mu je mu shige ta. So idan ka zo shiga za ta kawo ka fuska nan kamar haka. So me ya rage? Inda aka sa get start, sai mu taɓa inda aka sa get start. Ina ne aka sa get start? Nan kenan. Gashi, sai mu taɓa shi. Sai suka ce me abu na farko anan, na farko gashi nan suka ce me create new wallet, nan kenan ko? Nan kuma sai suka ce me add existing wallet. Abin da ake nufi a nan create da add nan, nan sabon wallet da zaka buɗe, nan kuma already kana da ita, dawo da ita zaka yi da phrase naka da zaka zo ka sa ka dawo da ita. So kaga mu a nan ba mu da wallet ɗin, me za mu yi? Wata za mu buɗe a nan ko? Ba mu da ita already. So bara mu shiga yanzu sai mu buɗe wata, sai mu danna create me wallet. Suka ce me switch beta show details ko kuma secret phrase. In summary kawai ka zaɓi wannan secret phrase nan da suke magana a kai. Shine wanda za a baka passphrase wanda za ka ajiye su zama shine password naka. Wannan create secret phrase shi za ka taɓa. Ba tare da wani ɓata lokaci ba, so za mu taɓa shi mu shiga. Suka ce me back to Google Drive. To mostly da yawa ma wasu ba su fiye amfani da Google Drive ba. So me za mu ce? In ma kana amfani da shi, mafi sauƙi me ka yi amfani da shi manually, ka ce a baka manually. Gashi nan shine manually, ka danna manually za su baka manually. Ma'ana manually code, password naka wanda suke guda 12 na wanda za ka je ka ajiye. Gasu nan waɗannan kenan. Su ne manually. So me za mu taɓa? Za mu taɓa manually mu shiga. Suka ce wannan duk bayanan su ne akan idan ka bari wannan ɗinka suka tafi, passphrase ɗinka ya tafi, kamar ka rasa wallet naka ne. Duk bayanan da suke kenan. Idan passphrase ɗinka ya tafi kamar ka rasa wallet naka ne, kuma ba wanda ya isa ya dama da ita. Duk bayanan da suke ma kenan. So ga wajen mun zo. Suka ce nan wannan secret ɗin gasu nan, secret phrase da suka baka gashi nan guda, gasu nan guda 12. So shine kuɗinka. Ma'ana shine wallet ɗinka. Idan ya ɓata har abada ba wanda ya isa ya dama da wallet naka. Ba wanda ya isa dama da shi. Don haka ina baka shawara ka samu biro da takarda, idan ka zo ka buɗe ka rubuta, ka ɓoye inda kake sa ran cewa ba wani ruwa da zai taɓa ko ilalata, ko ka yi kwafi ka je ka sa a cikin Google Drive naka ko Gmail naka, ko kuma duk inda kake tunanin cewa idan ka tashi nema direct za ka je ka nemo wannan passphrase ɗin. Domin idan ka rasa shi wannan passphrase ɗin, ka rasa wallet naka, za ka yi kwafi ka je ka ɓoye shi inda za ka ɓoye shi. Gashi nan sai ka danna copy to clipboard. Idan ka yi kwafi nasa sai ka je ka ɓoye shi inda kake ganin za ka ɓoye shi. So ma mu bari mu danna copy. An gani fara yin screenshot. Maybe za su iya tambayar mu wani abu a ciki. So kaga ba ma su ba da dama ka yi screenshot ba. Ba za su baka dama ka yi screenshot ɗinsa a yanzu a haka ba. So bara mu danna copy ɗin. Ba su dama mu yi screenshot ɗin ba. So sai mun danna copy sai mu danna mai continue. Gashi nan inda aka sa continue. Biyun ku abin dalla dalla yadda zai kowa zai gane. Gashi nan nan wajen. Nan shine aka sa continue, sai ka danna continue ka shiga. Me suka ce a nan wajen? A nan farko suka ce me a nemo musu word one, ga ta nan. Kalma ta farko kaga dama a jere suke daga 1 zuwa 12. To a nan wajen wacce ce ta ɗaya, wacce ce ta huɗu, wacce ce ta bakwai, wacce ce ta 10? So bara mu zo muyi pasting na wannan abun namu da muka ɗauko.
So idan muka pasting nasa, sai mu je mu ɗauɗɗauko mu ga wanne ne one by one mu dinga sawa. So yanzu bara mu ga word na farko shine mai adopt ko? Mun dubo a can, sai mu taɓa adopt. Sai mu sake komawa ga wanne ne word na huɗu, word four. Sai mu lissafa ɗaya, biyu, uku, huɗu. Great. Sai mu dawo mu sa great. Sai mu taɓa great. Wanne ne word na bakwai? Sai mu duba mu gani. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai. Kaga practice shine na bakwai. So practice shine na bakwai, sai mu koma a ciki. Mu zaɓi practice a na seven. Sai mu sake da menene word 10? Sai mu duba mu gani menene word 10. Word 10 shine mai athlete na athlete gashi nan. Sorry, athlete gashi nan. Sai mu taɓa, sai mu danna confirm. So in mun sa daidai, za ka ga ya buɗe mana. Yanzu ka ga wallet ɗinmu ta buɗe successful. Me ake buƙata mu creating wallet? Bari mu creating wallet 2223344, 223344. Wannan shine password ɗinka wanda idan za ka yi transfer kuɗi za ka sa shi, ko in ce PIN na wallet naka. Yanzu mun riga mun yi creating na Trust Wallet. Babu wani abu mai wahala a cikin wannan creating na Trust Wallet. In dai ka bi tsarin dalla dalla za ka yi creating. Kuma wannan Trust Wallet taka ce wadda za ka yi amfani da ita. Ko mai za ka yi da ita za ka sa. But amma idan har za ka amfani da, za ka dinga mining airdrop, ya kamata ka ware wallet guda sannan ka sake samun wata wallet ɗin. Za ka iya sauke wannan sai ka creating wata, tunda passphrase za ka dinga amfani wajen shiga. So haka tsarin yake. So wallet da aka dinga ajiye kuɗi da ita ta sha banban da wallet da za ka dinga participating airdrop da kuma sauran abubuwa naka wanda suke na mining. So ya zama na wallet taka wanda in an tura ma kuɗi za ka tura daban, wadda za ka dinga connecting daban. Wannan dai shine shawarata a nan wajen. Sannan da Allah muna da gaya muku, wanda bai samu yayi subscribing na channel namu ba, ya samu ya mana subscribing domin samun sabbin shirye-shiryenmu idan mun ɗora shi. So ina yin ku. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.